الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'adu, dukan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya shar'anta ƙauna tsakanin 'yan uwa muminai, ya sanya muminai kamar gangan jiki ne guda ɗaya. Yayin da wani ɓangare na jikin ya kamu da ciwo, to duk sauran jiki sai ya amsa da zazzaɓi da rashin bacci. Mumini da ɗan uwansa mumini a shari'a kamar jiki ne ƙwaya ɗaya. Lokacin da wannan yatsan ba ta da lafiya, kakkare ya kama ta, duk sai gangan jikin ya kamu, sauran gangan jikin sai ya kamu da ciwo da rashin lafiya da zazzaɓi. Jikin mutum ya yi ɗumi, sai a ce ai kakkare ne yake kama shi, da kuma rashin bacci. Ga wannan yatsa ce kaɗai take ciwo, amma duk gangan jikin saboda tsabar ƙauna da kuma an yi su tare ne, sai gangan jikin ya ƙi bacci saboda wannan ciwon da ya kamu ya kama wannan ɗan yatsa. Wai haka ake so ni da kai mu kasance. Duk masifar da ta same ka ta same ni, na yi baƙin ciki saboda damuwarka ta shafi damuwata. Haka dai ake so mu yi, amma haka muke yi? Allahu a'lam. Duk lokacin da alheri ya same ka, na ji daɗi, na yi farin ciki, kan na je gida ina cikin ƙullace da damuwa da ɓacin rai saboda ɗan uwana ya samu ci gaba. A'a, na nuna jin daɗi na da farin ciki da kwanciyar hankali saboda ɗan uwana ya samu alheri. Duk wanda ya ga zuciyarsa ba haka take ba, to akwai buƙatar istighfari da komawa ga Allah. Wannan kuma shine wahala. Musulunci dai gashi nan a baka ana ta yi, amma aikin na zuciya wannan kuma sai wanda Allah ya zaɓe shi. Fatanmu Allah Ubangiji ya gyara halinmu da zukatanmu. Allah ya sanya mu zama kal jasadil wahid, idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahari wal humma. Allah ya hana mu mu yi hasada a junanmu, kada wani ya hasadi wani. Me hasada? Tamanni zawalu ni'matul ghayr, kai burin wata ni'ima da Allah ya yi wa wani ba kai ba, ka ji Allah ya raba shi da ita, ya zama kai ne kake da shi. Idan wani ya samu wani alheri, sai ka ji ina ma da kai ne ba shi ba ne. Duk lokacin da ka wayi gari zuciyarka take karanta maka haka, to lalle akwai tsatsa a cikinta, akwai datti. Kowa kuma yana da hasada irin tasa, amma iya ƙarfin imaninka iya yanda zaka kore ta. Ghillu, dattin zuciya, jin fushi da ƙullatar wani da riƙon zuci, shine abin da huɗubar take magana a kai, da kuma nuna ƙauna da afuwa da tsarkake zuciya. Allah ka gyara halinmu. Tsira da amincin Allah sa tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi da ya hani akan hasada da fushi da juna da faɗa da ƙiyayya da juna. Muna shaidawa babu abun bautawa da cancanta sai shi Allah shi kaɗai, kuma annabi Muhammadu manzansa ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku yan uwana musulmi, ina muku wasiya da kaina da tsoron Allah, wanda wannan tsoron Allah shine babban tanadi na rana mai tsanani. Wace ce rana mai tsanani? Yawmul shidda, yawmul qari'a, alhaqa, yawmul qiyama. Rana tashi alqiyama ita ce yawmul shidda. Kuma tsoron Allah nan shine guzurin da ake tafiya da shi dan a tsallake fitina. Shi yasa Allah ya ce ku tanadi, mafi alherin tanadi da bawa zai a rayuwarsa shine takawa. Shari'ar musulunci ta zo da umarni da nuna ƙauna da soyayya tsakanin muminai. Ba maganar garin ku ɗaya, ba maganar unguwar ku ɗaya, ƙabilar ku ɗaya, yaran ku ɗaya, masallacin ku ɗaya, kasuwar ku ɗaya. In dai mutum musulmi ne, ko a ina yake, ko ka san sunansa ko baka san sunan shi ba, ko kabila ta haɗa ku ko bata haɗa ku ba, bambancin yare, bambancin gari, bambancin ƙasa, bambancin sana'a, bambancin jam'iyya, siyasa, bambancin waye, in dai yana mumini ne, yana musulmi, to dan uwanka ne, ka ji kana son saboda wannan. Kuma duk abin da ya zo zai kawar da wannan yan uwantakan, ka yi ƙoƙari ka yaƙi wannan abu.
Haka yadda ka fifita siyasarka, son siyasarka akan yan uwantaka ta musulunci. Haka yadda ka fifita wato nuna ƙaunar kasuwancinka da mu'amala, wannan abokin harkata ne, na fi son na fi yadda da shi, na fi amintuwa da shi, shine nawa akan yan uwantaka na musulunci. Kar ka yadda. Ko kuma bambancin gari ko bambancin launin fata, ai wannan baki ne dan uwana, ni na fi son shi, ba ruwana, wancan fari ne, wancan kaza ne. A'a, musulunci bai yadda da wannan ba. Shi yasa aka ce mu so junanmu. Musulunci ya hani akan riko da kullata da fushi da juna, fushin fili da na bayyane. Musulunci ya zo da zuciyar musulmi ana so ta zama mai haske akan ɗan uwanta musulmi, ya zama bana jin haushin wani ko na ƙullaci wani ko wani duhu yana cikin zuciyata. Ba a so a samu ghil da hasad da hiqd da bughd, duk waɗannan ƙazanta ne. Hasada, ƙiyayya da ƙullatar wani ba a so a musulunci. Haka sunnar Manzon Allah ta zo da shi a bayyane. Manzon Allah ce misalin muminai a wajen soyayyarsu da tausasawa junansu da son junansu kamar gangan jiki ɗaya ne, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Idan gangan jikin wani ɓangare na sai kamu da ciwo, sauran duk sai kamu da rashin bacci da zazzaɓi. Ku sani ya ku yan uwana masoyana, lalle soyayyar da aka ce mu yi a tsakaninmu, wanda musulunci ya zaburar ya faru a tsakaninmu, shine soyayyar da take ta kauce wa duk wani son zuciya, soyayyar da take bata ginu akan duniya ba. Ma'ana ina son ka ne saboda kana da duniya, ina raɓar ka ne saboda kana da duniya, ina alaƙa da kai ne, naji ina ƙaunar ka ne saboda akwai wata alfarma a tattare da kai. Ba irin wannan soyayya ba, dan Allah kurin, ko da ba zai amfane ka da komai a duniya ba, ba yi da nerar da zai taimake ka, ba shi da wata alfarma, ba shi da wata hanya, ka so shi saboda dan uwanka ne musulmi. Kuma abin da ake da buƙata ka yi kenan, ba wani abu za ka yi bayan wannan. Kawai ka ji a ranka cewa kana ƙaunar shi. Ba dole ne sai ka yi mu'amala daman da kowa da kowa ba, amma dai a matsayin sa na dan uwanka musulmi ka so shi, ka ƙaunace shi. Kar ka kwana da ciwon wani, kar wani ya yadda ya tara wa kansa datti. Ba ka iya bacci, duk mutane sun yi bacci, kai ka gagara bacci, kana ta juyi saboda kana tunanin wasu sun tsaya maka a hanya, sun hana ka wucewa. Duk kowa yana ta bacci, kai ka gagara yin bacci. Ka juya can ka tunowa ne, kana juya can sai gaban ka ya faɗi, ka tunowa ne, kana juya nan baka da nutsuwa. Ko harkokin ka zo baka da nutsuwa, kullum rayuwarka a ta kare akan mutane. Kar ka wahala kanka, ka yadda ka shiga gidanka. Lokacin da ka shiga gidanka ka zubar da komai. Lokacin da kake ɗakinka na kwanciya baka tunanin komai sai Allah. Ko harkar kasuwanci ko mulki ko sarauta ko mema, ka zubar da shi, wannan ba lokacinsa ba ne. Lokacin ai bacci ne a huta, da shi ne za ga mutum ya samu lafiya a rayuwarsa. Amma duk wanda Allah ya jarrabe shi da daddare tunani ya masa yawa saboda wannan duniyar da kake gani, to shikenan zai kamu da ciwuka da dama, ba lalle ba ne kuma ya nisan kwana ya karko, saboda ya jefar kansa cikin bala'i, ko tunanin wani ko tunanin wasu abubuwa. Gashi nan yau da yawa mutane ba sa iya bacci sai sun yi allura, ba sa iya, saboda sun jefa kansu cikin fitina. Amma fa ba tunanin kiyama ne yake hana shi bacci ba, duniya ce gaba ɗaya. Allahu akbar, Allah ka kiyaye mu. To shari'ar musulunci ta zo ta koya mana mu samu almahabba da soyayya, mu gina ce akan dan a soyayya ta Allah ba dan duniya ba. Wannan soyayya ita ce wacce take sanya ɗa ya bi uban shi. Soyayyar gaskiya ita takan sa ɗa ya yi wa ubansa biyayya, ko da uban nan bai da naira ɗaya, yana bin sa ne don ubansa ne shi. Zai bi uban nan ko da ko uban nan ya tsufa ba zai iya ɗaga hannunsa ya masa bulala ba. Wannan soyayya ta zuciya ta tausayi da hanana da ubuwa da ke tsakaninsu da bunuwa, wannan ta sa yake son shi. Irin wannan soyayyar ake so, irin soyayyar da ta sa mace take bin mijinta ba wai dan yana da wani abu na duniya za ta bi shi ba. Sau da yawa za ka ga akwai wata tafi mijin ni'ima amma tana bin shi. In matsayi ne tafi shi matsayi, in wadata ne gidansu sun fi nasa wadata, in abinci ne mai kyau ko gurin zama mai kyau, gidanta da gidan iyayenta da suka haife ta ya fi gidan mijinta, amma ta haƙura tana bin mijin, tana son sa saboda Allah, ba wai don wani abu. Wato irin wannan soyayyar ita ake so. Haka kuma soyayyar da zai sa namiji ya riƙe mace, ga waɗanda suka fita da yawa a waje, amma ya riƙe ta don Allah. Matarsa ce ta farko ko ta biyu ko ta kaza, wataƙila ba ta da kyau, wataƙila ta tsufa ta tara 'ya'ya da yawa, wataƙila tana da kaza, Wataƙila tana da 'yan matsaloli, amma saboda mutunta shari'a ta aure ya ce bari ya riƙe ta haka. Amma inda za a auna matsayi ne, idan zai hau titi ta hau titi a gansu, za a ce wane ya fi ƙarfin wance, bai kamata a ce wance ita ce matar wane ba, amma ya riƙe ta dan Allah yana taimakonta. Irin wannan soyayyen ake so mu yi wa 'yan uwanmu da juna. Ina son ka, ina tarayya da kai, ina ƙaunarka, ba wai dan kana mun wani abu ba. Kada ka yadda ka gina ƙaunarka ga 'yan uwanka saboda maslaha ta duniya. Idan kana son sa ne saboda yana da dukiya, ranar da dukiyar ta ƙare fa, ko idan ya zo bai maka komai da dukiyar ba, sai ka ji kana fushi da shi, baka son sa. Idan saboda mulki kake son sa, to yaya ranar da ya sauka ya bar kujerar mulkin, yaya za ka yi? To amma yau mu'amaloli na duniya ana gina su ne akan kai waye, me kake da shi. Wallahi tallahi wani yana mu'amala ne da kai wallahi saboda rigar da kake sawa kurin, dan ya ga akwai alamar ni'ima tattare da kai. Wallahi da haka kake zuwa wulakanci, wallahi ko sallama ka masa bai zai amsa ba. Abun mamaki, ya yi alaƙa da kai ne saboda ya san nan gaban an yi kaza za a yi kaza, amma wallahi ba wai dan kana sallah ba yake son ka. To wannan hadhihi al-musiba al-kubra, mutum ya shiga cikin wani hali na kakanika ya kaga ba wanda ya kula shi saboda bai da komai, ba abin da yake da shi. Ana kulla alaka ne yau saboda me kake da shi. To wannan kaucewa ce, fandara ce, kuma annabi bai gina musulmi akan haka ba. Kalimatu la ilaha illallah ɗin nan wallahi tafi komai. Mu ajiye dukkan wasu abubuwa su zamanto gishiri ne na duniya, amma asali wannan musulunci din da aƙida din ita ce a gaba. Wannan soyayya ita ake so miji yayi ikhlasi ya so matarsa don shi, ɗalibi ya girmama malaminsa ya ƙaunace shi, ba dan malaminsa yana ba shi wani abu ba, a'a saboda ilimin da yake bashi, saboda amfanin da yana son sa saboda wannan, ba wai ɓargon duniya ba ne. Ba ina alaka da malam wani dan malam wani sananne ne muna tare da shi ina makale ni ma a ce ina san wani ba, shirme ne wannan. Ka so shi dan Allah, ka kaunace shi dan san Allah da yake yi. Alakat, kulla alaka dan Allah ba dan duniya ba, dan na duniya mai karewa ne. Wannan takan sa dan uwa yake yin nasiha wa dan uwansa mumini, ya zauna da shi, ya kankan da kai gare shi. Sannan al'umma gabaki ɗaya za su girmama gabatansu inda irin wannan soyayya ne. Masu soyayya don Allah har su mutu abokantakansu yana tare. Masu ƙaunar juna saboda Allah, babu wani lokacin da za a buɗe ido a wayi gari wai ba sa soyayyan na, a'a, ko me ya shiga tsakaninsu, tunda da yana sallah musulmi ne, ina son su dan wannan, ba na nuna masa a idona a fuskata don saboda ga abin da nake kullace da shi ba na yi. Kwanaki da suke zuwa yau da gobe ba abin da yake karawa ƙauna tsakaninsu illa ƙarfi. Su ne abokanai, ba wai na shekaru ba, abokanai na soyayyen juna. Allah yana ba da labari masu haɗuwa a kiyama akan takawa. Yace duk abokanan duniya gaba ɗaya, al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk wani aboki, duk wanda kake harka da shi, kake mu'amala da shi, a kiyama wallahi sai kun zama abokanan gaba, sai wanda kuka haɗu dan tsoron Allah da takawa. Allah madaukakin sarki ya yabi mutanen Madina, ya girmama su ba dan komai ba saboda suna da sacrifice, ma'ana wani yakan iya sallama abin da yake da shi ya ba wa ɗan uwansa. Yana cikin jin yunwa ya haƙura ɗan uwansa ya ci shi yunwa ta kashe shi, ko ya zauna cikin wahala rigarsa ƙwaya biyu ya ɗauki ɗaya ya ba wa ɗan uwansa. Ba sa nuna wani bambanci, ba sa nuna ƙiyayya, kuma suna fifita ‘yan uwansu akan kansu. Shi Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda musulunci ya yi umarni da a yi sulhu, ya jama'a, a sulhunta juna, kada a yi fada da juna. Sulhu maganin gaba, sulhu maganin ƙiyayya, sulhu maganin fada da juna. Ya ce muminai ashe suna iya fada a tsakaninsu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan muminai, ka duba ta'ifa, mu'minun wa mu'min, iqtatalu, muminai can muminai har suka yi fada suka yi yaƙi, to Allah ya ce ku yi sulhu tsakaninsu. Ashe zai iya yiwuwa tsakanin musulmi da musulmi, mumini da mumini, wani abu na duniya ya shiga tsakaninsu na rashin jituwa. Idan haka ta faru, kar ku hura wuta ku daɗa zuga su, a ku yi sulhu a tsakaninsu. Allah ya ce fa aslihu bainahuma.
Idan ɗaya ɓangaren ya yi zalunci ya ƙi yadda, to ku yaƙi wanda ya zalunci, ku haɗu, ku yi mai haɗuwar ƙarfi, ku dawo da shi kan daidai har sai ya dawo kan hanyar Allah. Ku yi sulhu a tsakaninsu da adalci, ku yi adalci, ku daidaita tsakaninsu. Lalle Allah yana son masu adalci. Ni da kai idan muna faɗa ya kamata mu sulhunta da juna. Idan yau kana jin haushin ɗan uwanka baka gaisawa da shi, kai haƙuri ku rinka gaisawa, baka sani ba ka kusa mutuwa wallahi. Idan kana faɗa da ita, yi haƙuri ku sulhunta, ko ba komai, assalamu alaikum, assalamu alaikum, me na maka wani, dan Allah ka yafe mun, ko ma me ina neman ka yafe mun, shikenan baka rabu da komai ba. Ya yadda ya yafe ko bai yafe ba, Allah sai ya yafe ma, kai dai ka wanke wannan. In kun haɗu assalamu alaikum, assalamu, shikenan fa, ba wani abu bayan wannan. Amma yau akwai waɗanda wallahi sallama ba a yi a masallaci. Idan wani ya zo wallahi ya ga wani a gurin, wallahi bai zauna ba. Karatu ne, in dai wane yana zuwa wurin, ni baran je wurin ba. Hanya in wane ya biyo, ni baran bi ta ba. Wai musulmi mutum yana tafiya cikin duhu irin wannan zamani, bai san yaushe zai kwanta ba. Ka zo Allah ya tashe ka, yaya aka yi ka mutu da baƙin ciki da ƙullatar ɗan uwanka? Manzo Allah ya ce ku yi nesa da su'u zatil bain, mummunar alaka a tsakani, faɗa da juna, ya zama wane da wane ba a shiri, ku nisanci wannan. Fahiyar halika, wannan fa shine yake aske addini, inji annabi. Yace ba askin gashi yake ba, aske addini yake tas. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tausayi da jin kai a tsakanin al'umma. Ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallama, sauƙaƙawarsa da tausasawarsa ya yalwaci kowa. Haka ake so ni da kai mai koyi da shi. Hannun manzon Allah mai kyauta ne, yana bawa kowa. Shi yafi kowa zuciya mai kyau da bin Allah, shi yafi kowa harshe na gaskiya, sannan kuma gasa da zumunci. Yana daga cikin keɓaɓɓun ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan halaye na ƙwarai sun lazimce shi tun yana yaro har ya bar duniya. Yana da al'akhlaqul aliya, wato ɗabi'u maɗaukaka sallallahu alaihi sallama. A lokacin da yake cikin kunci, yake cikin fushi da damuwa, amma duk da haka wallahi fushinsa baya shafan abokanan zamansa. Ya je yaƙin Uhud, an fasa kansa, aka karya haƙorinsa, aka yi masa rauni, aka ji masa ciwo a Uhud. Aka zo aka same shi a wannan yanayi, aka ce ya Rasulullahi, kai waɗannan mutane mummunan addu'a. Kafirai ne fa suka yi masa wannan, aka ce kai musu mummunan addu'a ta tsinuwa da la'anta. Ya ɗaga hannu ya ce a'a, zan yi musu addu'a Allah shi ganar da su. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya je Ta'if, suka faffasa masa kai, suka karya mai haƙori, aka yi masa rotse, jini ya biyo shi, jini yana ɗaukansa, haka ya fito cikin ɓacin rai da damuwa. Ya kai musu alheri, amma sun saka masa da sharri. Aka ce yanzu haka zaka ƙyale su, ba za ka yi musu mummunan addu'a ba? Ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shiryar da mutane ba su sani ba. Kaga waɗanda suka sani suka gane shi wa annabin ba in ya tofar da miyo ma cafkewa suke yi ba. Waɗanda suka san shi waye manzon Allah, ko aski aka masa ba warwasan gashin su suke yi ba. Wannan sun san shi, sun gane shi. Waɗanda suka san waye shi, me darajarsa, ƙaho idan aka masa jinin da ya fita na jikinsa ƙaho haɗiye shi ake ana shanyewa. Wanda suka san shi waye, guminsa tattarewa ake ana mai da shi turare. Ba wani abu nasa da yake zubar da shi yake tafiya a haka. Sun san mai tsarki ne, mai tsarkakewa sallallahu alaihi wa sallama. Amma waɗancan da ba sani ba sai suka jefe shi, mutum da ba san shi ba sai suka yaƙe shi. Amma saboda tausayinsa da rahamarsa sai ya zamanto addu'a yake ta alkhairi gare su. Ya ku yan uwana, mu sulhunta tsakaninmu, saboda sulhunta tsakani ne. Ummu Kulsum ta ruwaito mana hadisi ce manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa ba maƙaryaci ba ne wanda yake faɗin zance, ya ƙirƙiri zance ya sulhunta tsakanin mutane, ya yi nufin alkhairi, ya faɗi alheri. Idan ka ga wane da wane ba sa magana, wane da wane ba sa zaman lafiya, to yi ƙoƙari ka ƙirƙiri wata magana ko ta ƙarya ce, wannan ƙaryar halacce. Wane ai kwaɗa muka rabu da wane, ce da Allah mun haɗin gaishe ka. Wane ya ce a gaishe ni? Ko ce ƙwarai ko da gaske. In kana da hali ma ɗauki wani abu ka ce wannan ma cewa gashi a kawo maka. Wannan ƙwarai ko da gaske, ai ya ce kai afuwa, abin da ya gudana tsakanin ku shikenan. Shi ma ɗayan ka je ka same shi, ai ɗazu muka rabu da wani, ko jiya muka rabu da wani, na je na ta faɗin alheri akan ka, ya yadda cewa ya maka kuskure, ya zalunce ka, amma dai Allah kai masa afuwa, ya ce ya aiko ni in gaya ma cewa gashi gashi. Kaga duk wannan zai ji cewa haka ne, bai haɗu da wancan ba. Wannan ma zai ji haka ne, bai haɗu da wancan ba. Wata ran kuma sai kai ƙoƙarin ka haɗa su a wuri guda, ka ce to gashi nan, shikenan. Ba wanda zai ce kai yaushe na gaya ma, kai ma yaushe na gaya ma, kai sulhu tsakanin su. Annabi ya ce ba makaryaci ba ne mai yin wani abu. Amma yau Wani nema yake ya ga ina ake rashin jituwa ya ji da hura wuta. A raba ɗa da ubansa, a raba yaro da mai gidansa a kasuwa, a raba mata da mijinta, a raba amini da amininsa, a raba ɗalibi da malaminsa, a raba waye, aikin kenan. Wasu kuma aikin su ɗebi zance, su yi ta annamimanci, suna kai sharri, burinsu su gaba a zaman lafiya kurin. To me za ka ƙaru da shi? Me za ka ƙaru da shi in ka haɗa wancan da wancan? Lokacin da ka ɗauko wancan icen da wannan icen ka haɗa su ka tashi wuta, me za ka ƙaru da shi? Sai zafi da za ka sha. A kiyaye wannan, a sulhunta tsakanin mutane. Manzo Allah ya ce ka faɗi alheri, ka yi nufin alheri. A riwayar Muslim ta ƙara ta ce ai annabi ban taɓa jin ma ya sauƙaƙa wani abu ba wanda yake kuskure ne, ƙarya ce a zahiri, sai abubuwan nan guda uku. Na farko a harkar yaƙi, in dai a yaƙi ne, duk abin da za ka yi yaƙi ɗan yaudara ne, ka samu nasara akan abokin gabanka, in kai wannan ba laifi. Sannan al-islahu bainan nas, sulhu tsakanin mutane. Sannan kuma yayin da mutum zai gaya wa matarsa wani abu na alheri, ko da abun ba haka ba ne, ya gaya mata wani abu dan ya faranta mata, wannan ba laifi. Ko ita din ta gaya wa mijinta dan ta faranta masa, ba ta tada hankalinsa ba. Wannan abu ne wanda musulunci ya kwadaitar a yi shi, ya ce kuma ba laifi ba ne. Kun ga asalin kai ƙarya haramun ne, amma in dai a sulhunta ne a samu zaman lafiya, an so a wannan. Ku sani cewa ya ku yan uwana, a kiyama ba wanda zai kuɓuta a wajen Allah. Allah karfa mana asiri. Sai wanda ya zo da kubutacciyar zuciya mai tsarki wankakkiya. Kana ƙoƙarin wanke rigarka ka mata guga, ka sa mata turare. Kana ƙoƙarin gyara motarka ka ga a ganta da tsafta. Kana ƙoƙarin gyara gidanka a gan shi da tsafta. Kana ƙoƙarin gyara inda kake zama a gan shi da tsafta, don wani ya gani ya sha'awa. Me yasa baka ƙoƙarin gyara zuciyarka? Halinka bai da kyau, ana kuka da kai. Sharri ne da hassada da bakin ciki da girman kai da nuna kafin mutane da nuna kai wani ne. Me yasa ka damu da gyara waje baka damu da gyara ciki ba? Kowane mutum na ƙwarai yana so a ga mazhar mai kyau a tattare da shi, amma me yasa ba za ka so a ga zuciyarka tana da kyau ba? To ba wanda zai kuɓuta a kiyama wallahi sai wanda ya zo da zuciya mai tsarki wankakkiya. Annabi Ibrahim addu'a yake cewa Allah kar ka tuzarta ni ranar tashi alkiyama. Wala tukhzini yawma yub'athun. Ya Allah kar ka tozartar da ni. Ka duba annabin Allah yake cewa kada ka tozartar da ni ya Allah. Ashe akwai wanda suke tozartuwa a kiyama. Ya Allah kar ka tozartar da ni. Ka rinka yin wannan addu'a a sujada, ya Allah kada ka tozartar da ni ranar kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Ranar da dukiya ko ‘ya'ya ba sa amfani a wajen Allah. Ba ruwan Allah da kuɗin da ka tara, ba ruwan Allah da mulkin da kake yi, ba ruwan Allah da ‘ya'yan da ka tara a duniya. Zuciyar ita ce ta damu Ubangiji. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo Ubangiji da zuciya kubutacciya. Zuciya kubutacciya wanda ta kuɓuta daga shirka, ƙaramar shirka, riya, babbar shirka wacce muke fitar da mutum daga musulunci. Zuciyar da ta kuɓuta daga munafurci. Malam, ka yi ƙoƙari kaka zama munafiki. Duk wani abu da aka ce sifa ce ta nifaka, ka yi ƙoƙari ka guje ta. Annabi ya saki list ɗin sunan munafukai ga su Huzaifa ibn al-Yamani, ya ce kaga wani kar ka rudu da sallarsa, kaga wani kar ka rudu da jihadinsa, kaga wani kar ka rudu da zamansa a sahun gaba a masallaci, kaga wani kar ka rudu da yawan karatun Qur'aninsa, kaga wani kar ka rudu da kusancin da yake da shi gare ni. Dukkan su gaba ɗaya munafukai ne. Ya ga ya Huzaifa ibn al-Yamani, daman shine sahibu sirrin Nabi, mabucin sirrin Annabi. Umar ya ji labari an saki wannan. Ka duba matsayin irin na Umar ibn al-Khattab, duba matsayi da imani da takawa irin na Umar, wanda annabi ya ce law kana ba'di nabiyyun lakana Umar, da za a yi annabi a bayana da Umar ne. Hadisi Hasan. Amma wallahi Umar ya je gidan Huzaifa yana rawar jiki, ya ce duba mun dan Allah, ina cikin munafukan nan da annabi ya faɗa. Umar yana jin tsoron kai ya zama munafiki. Shi yasa asar ya zo cikin Sahih Bukhari, ba wanda yake amintuwa ya ji a ransa shi garanti shi ba munafiki ba ne, to sai munafikin. Babu kuma mai tsoron munafikin, mai tsoron jin ya zama shi munafiki ne sai mumini. Mumini ne kullum ƙoƙari yake tsarkake aikinsa kada ya shiga layin munafikai. Mu gyara ayyukan mu jama'a, mu gyara ɗabi'un mu jama'a, mu ji tsoron Allah. Wannan duniyar wasa ce wallahi, mafarki ne, tabbas din tana kiyama. Da haka annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gina mu akan mu zo da alqalbus salim. Babu hasada a cikin qalbus salim, babu kiyayya a cikin qalbus salim, babu gaba da yan uwa musulmi a cikin qalbus salim. Ba magana ka je ka kwana kana mitin, ya za mu karya wane, ya za mu rusa wane, ya za mu halaka wane, ya za mu tura a kashe wane, ya za mu tura a tsorata wane, ya za mu sa a kama wane, ya za mu yi maganin wane. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan duniyar har kana iya zama kai mitin ya zaka maganin wane? Me ya maka? Me kake nema? Subhanallah. Salamun ala Nuhin fil alamin. Allah ya yaba Annabi Ibrahim saboda yana da alqalbus salim. Aka fara yaban Annabi Nuhu, inna kadhalika najzil muhsinin. Ya yaba Annabi Nuhu ya ce innahu min ibadina almu'minin. Yace thumma aghraqna al-akharin, muka nitsar da saura, muka gama da su inji Allah. Yace wa inna min shi'atihi la Ibrahima, cikin jama'ar Annabi Nuhu akwai Annabi Ibrahim. Iz jaa rabbahu biqalbin salim, ka tuna yayin da gashi Annabi Ibrahim ya zo ubangijinsa da zuciya kubutacciya. Allah ya yi wa annabi shaida, Annabi Ibrahim shaida cewa yana da alqalbus salim. Allahu akbar. Yan aljanna gaba ɗaya Allah ya sifanta su da alqalbus salim. Addu'a suke suna faɗan alkhairi ga yan uwansu. Wa nazana ma fi sudurin min ghillin. Allah ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai mun cire wannan ƙazantar, sai mun cire wannan hasadar, sai mun cire wannan hikidu, riko, haushin wani, gaba da wani, damuwa. In kaga wani kaji ba ka son shi, zan kai na ɓaci. Allah baya bari a shiga aljanna da wannan ƙazantar sai an cire wa kowa. Za su shiga cikin gidan aljanna suna alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Godiya tabbata ga Ubangiji da ya shirye da mu zuwa ga wannan. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu zamanto masu shirya ba da ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Haka Allah ya ce muka shiryar da su, kuma suka tabbatar Allah din ne ya shiryar da su. Yace hakika manzanninmu sun zo, manzannin Ubangiji sun zo da gaskiya. Aka kiraye su aka ce ga can aljanna an gadan muku saboda abin da kusance kuna aikatawa a nan duniya. Anas dan Malik ya ruwaito wani hadisi mai kyau ingantacce. Yace wata rana suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kawai sai annabi ya ce yanzu yanzu nan wani dan aljanna zai fito ta gwacce ƙofar. Kai sun ga ikon Allah ranar. Suna zaune, annabi ya ce yanzu nan wani zai shigo ta can ƙofar dan aljanna. Kawai malam gaba ɗaya masallaci kowa sai kalli ƙofar, shi ko mutumin da aka ce shi ne bai sani ba. Kawai sai ga wani mutum cikin mutanen Madina ya shigo masallaci, gemunsa yana ɗigar da ruwa, ya yi alwala, ya ɗauko takalmansa ya rataye a hannunsa na hagu. Takalminsa kaga tun daga da tun can ashe ana shiga da takalmi masallaci. Ya sa shi a hannunsa na hagu ya shigo da shi. Haka kawai aka ga mutum kamar ma ba wani mutum mai muhimmanci ba. Aka ci gaba da zance ba kawai sai kallon kallo, wancan ya kalle shi, annabi yana hadisi a daɗa leƙawa a gan shi. Normal mutum ya zauna kurin. Washe gari annabi sai ya sake cewa wani ɗan aljannan zai sake bullowa ta waccar ƙofar. Malam ana duba sai aka ga wannan mutum ɗin ne dai na jiyan, kuma a irin yanayin da ya zo ya yi alwala ga gemunsa da ruwa, ya rataye takalminsa a hagu. Aka ce a'a, shikenan aka ci gaba da labari. Washe gari annabi ya sake cewa wani ɗan aljanna zai bullo ta can. Ana dubawa sai aka ga wannan mutumin shine ya sake bullowa. Bayan annabi ya gama hadisi ya tashi, Abdullahi dan Amru sai ya ce kai, ni fa sai na bi mutumin nan na ga me yake, ni ban ga wani, ni da ya zo masallacin ban ga wani bambanci ba tsakanin sa sauran mutane. Ya bi shi, ya masa tauriya, ya masa dabara, ya ce kai, ni na samu matsala da ni da mahaifina a gida, na yi masa rantsuwa cewa ba zan je gidanmu ba sai bayan kwana 3, da Allah ko za ka karɓi bakunci na dan in warware rantsuwa ta, tunda na yi rantsuwa ba zan shiga gidanmu ba sai bayan kwana 3. Abdullahi dan Amru ya gaya mai. Sai mutum ya ce a bismillah mana zo mu je. Ya bi shi gida. Anas ya ce Abdullahi yake ba da labari ya kwana da mutumin nan kwanaki 3 ya yi tare da shi. Ya ce dare ya yi, ya ce bai ga mutumin nan ya tashi yana yin wata sallah a zo a gani sallar dare a ce wai ya kwana yana sallah ba, shi bai ga yana yi ba. Amma kawai ya lura da shi yakan farka da daddare, in ya farka da daddare in ya juya, juyan da ya sai ji sai a ji yana ambatan Allah, kuma sai a ji yana Allahu Akbar, sai kuma ya tashi idan lokacin alfijir ya yi. Ya ce ya bi shi, ya ga yin alwalarsa ta daban ne, yana kyautata alwala, alwala yake mai kyau. Abdullahi dan Amr ya ce to amma dai akwai wani abu, ni tunda na zauna a gidansa ban ji ya faɗi wata kalma mara kyau ba, ba abin da yake faɗa wannan mutumin sai alkhairi. Kwana 3 suka yi, ni kawai sai na rena mutumin, na ce to wannan wani ibada ma yake hadda annabi zai ce dan aljanna ne, me yake yi? In ji Abdullahi dan Amr.
Kawai ya kasa haƙuri, ya ce kai ya bawan Allah, ina so in shaida. Sai wannan bawan Allah ya ce to ni dai ba abin da nake so abin da ka gani, kaga dai mun kwana a gidan, ka gani me nake yi ni. A wata riwaya aka ce in garin Allah ya waye sai ya tafi gona can, yana da 'yan dabbobinsa yana kula da su, in lokacin sallah ya maza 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 sai ya dawo ya sallah tare da manzon Allah. Kawai dabbobinsa da gidansa shine a gabansa, ba ruwansa da harkar mutane, baya riƙe da wani, baya fushi da wani, baya gaba da wani, baya hayaniya da wani. Shi kawai abin da gabansa yake, abin da ya sa a gabansa shi ya dame shi. To haka ake so ka zama, ka tada hankalinka akan abin da ya shafi kanka, ba ka tada hankali akan harkokin mutane ba. Kullum baka zama, yaya za ka kai maganin wani, shine kawai abin da ya dame ka. Wannan wata irin rayuwa ce wannan. Ka yi wa kanka tanadi, kai ka san ya za gamu da Allah, kai ka sani, ka ji da kanka, ka ji da gidanka, ka ji da iyalanka, ba wai ka je ka ji da wani ba. Ka yi kuka don kanka, ka zubar da hawaye don kanka. Ya ce to ni ba abin da nake sai wannan. Ya ce sai da na juya sai ya ce kai zo dai. Ya kira Abdullahi dan Amr, ya ce kaga na tuno ina da wata ɗabi'a wanda ba za ka iya saninta ba sai na gaya ma. Ya ce menene? Ya ce ni a duniya ka gani yadda Allah ya ni, ban taɓa riƙon wani musulmi ina jin haushinsa a zuciya ba, ban taɓa yi ba. Allahu akbar. Ya ce haka nake, bana kwana da wani a raina, wani bai taɓa damuna ba, kowaye shi a hanya nake zubar da shi, in na shiga gida na zubar da shi kurum. Ya ce kuma ni ban san hasada ba, bana yin ta. Iyayen da Allah ya bani ɗin nan ita ce, baya damuwa dan me yasa Allah ba wani kuɗi ni bai bani ba. Na riga wani fara neman kuɗi, ya aka yi yaro ƙarami ya zama mai kuɗi, ni ina cikin talauci. Na riga wani neman ilimi, ya aka yi wani ya samu ilimi yayi kaza, ni ina kaza. Na riga wani neman siyasa, ya aka yi riga ya zama hero, yanzu ni ina baya. A ba yi, baya yi, shi ta kansa yake. Ya ce wannan in Allah ya ba wani alheri ni bana masa hasada kwata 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 kwata. Abdullahi dan Amr ya ce haba, wannan shine aikin da ya kai ka aka baka gidan aljanna, mu kuma wannan shine abin da ba za mu iya yi bai fi ƙarfin mu. Ka duba wannan magana malam. Abdullahi dan Amr da kansa yake cewa wannan abin shine abin da ya fi ƙarfin mu. Sahabi, kaga akwai aiki babba kuwa. Ya ku yan uwana, ba a samun irin wannan zuciya sai an yi wa kai training, sai an motsa jiki na imani, sai an yi haƙuri, an kai zuciya nesa, a rinka tunani idan za a aikata wani abu, kada ka rufe ido kurin ka ce sai ka yi kaza dole, a rinka yi ana tuna Allah. Ya ku yan uwana, ku sani ku yan uwa ne tsakaninku da Allah, kuma babu abin da yake girmama junanku sai ƙaunar juna. Idan na ji kana so na sai in ji daɗi ina ƙaunarka, kai ma in ka ji kana ina son ka sai ka ji daɗi ka ƙaunace ni. Mu zamanto abokanan juna masu son juna, wanda za mu zo mu ƙaunaci junanmu a duniya da lahira. Babu abu mai ƙarfi wato irin bayan imani irin so dan Allah. Wanda ya so dan uwansa dan Allah, ya ƙi dan uwansa dan Allah, ya yi fushi dan Allah, to wannan da nan ake samu wilayar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mumini da dan uwansa mumini kamar gangan jiki ne guda ɗaya, kamar gini ne ya shuddu ba'dahu ba'da. Wannan ginin masallacin, wannan na nan bangon nan arewa yana amfanuwa da bangon kudu, bangon kudu yana amfanuwa da na gabar, na gabar yana amfanuwa da yamma, wannan rufin yana amfanuwa da ƙasa. Ya kamata ni ina amfanuwa da kai, kai ma kana amfanuwa da ni. Shi yasa Allah ya haɗa mu, ya raba mana sana'o'i, ya mai da wani shushaina dan dole ka buƙace shi ka je ka wanke takalminka, ya mai da wani mai tonan masayi dan dole ka buƙace shi ya tona maka, ya mai da wani mai gyaran wuta dan dole in wutar gidanka ta lalace duk wadatar ka neme shi, ya mai da wani malami dan dole idan ka shiga matsalar addini dole ka je ka nemi haske, ya mai da wani ɗalibi, kai kuma dole malami sai ka samu ɗalibi shine zaka zama malami, ya mai da wani mai kuɗi dan saboda sai da mai kuɗi, sai da mai kuɗi talaka zai san muhimmancin kuɗi, kuma shi mai kuɗi yana sanin muhimmancin kuɗi inda talaka. Ashe kowannen mu yana da buƙatar ɗan uwansa, ba wanda ya isa ya rayu baya buƙatar taimakon wani, ko waye shi, ko me ya wadata ya mallaka, ko me ya tara. In gida zaka zauna sai an gina maka, idan mota zaka hau sai wani ya kera maka, idan mulki zaka yi sai da al'umma da zaka mulka. To yaya zaka yi ta nufin mutane da shari? La khaira fika. Rayuwar duniya mai sauƙi ne. Imamu Shafi'i yake cewa idan har mutum bai lura da sha'aninka ba to ka ƙyale shi, kar ka shiga da bakin ciki tare da shi. Idil mar'u la yar'aka illa takallufan fada'ahu wa la tukthir alayhi ta'assufa. Kada ka ta yawaita jin damuwa akan wai dan uwanka. Mutane akan iya canja su. Idan wani bai maka ba rabu da shi, kai masa mu'amala ta musulunci, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa fi tarki rahatun. Kar ka matsanta ka ce sai na yi da wane.
Yace barin wanda yake bai yi da kai ba yana da sauƙin sha'ani ƙwarai da gaske. Kuma zuciya kullum an gina ta ne, wa fil qalbi sabrun lil habibi walau jafa. Kuma ita zuciya kullum tana yin haƙuri wa aboki, wa masoyi, ko da ya maka shirme. Yace ba duk wanda kake yin sa ba ne zai yi ka, inji Imam Shafi. Allahu akbar. Ba duk wanda kake yin sa ne zai yi ka ba. Wani kana son sai ga bai damu da kai ba. Kuma ba duk wanda ka tsarkake zuciyarsa ne, ka tsarkake zuciyarka a kansa, shi ma zai tsarkake zuciyarsa a kanka ba. A'a, zai iya yiwa kana son sa dan Allah, shi kuma yana kafa maka, yana tona maka rami dan ya kifar da kai. Yace idan dai mutum bai zama yana ɗabi'a mai kyau ta son ɗan uwansa ba, to gaskiya babu alheri wajen abokantaka da shi. Sannan babu alheri ga abokin da yake ha'intar abokinsa, ya zo yana nuna masa soyayya a ido, amma kuma yana gaba da shi a zuciya. Sannan yana yin inkarin wani alheri da ya masa. Ka yi wa mutum mutunci, sannan ya zo ya maka rana. Ka yi masa inuwa, ya maka rana. Ya zo ya ta bayyana sirrinka, yana ɓata ka a gefe. Ya ce kai, Allah ya raba mu da duniya lafiya. Idan dai a cikin duniyan nan babu aboki na gaskiya wanda zai soka da gaske mai adalci. Salamun ala duniya idan lam yakun biha sadiqun saduqun sadiqul wa'adi munsifa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.